Jama'a, Assalamu alaikum, ni ce Maryam Bugaje. Ga labaran Afirka a taƙaice.
Shugaban Afirka ta Kudu Jacob Zuma ya gana da shugaba Hassan Rouhani a farkon ziyararsa birnin Tehran na kwanaki 3, inda ya yabi juyin juya halin Iran na shekarar 1979. Shugaba Abdul Fattah al-Sisi ya yi gargaɗin cewa jami'an tsaro za su yi maganin 'yan zanga-zanga masu adawa da gwamnatin. Ana sa ran shugaban da wa'adinsa akan mulki ya fi na kowa, Teodoro Obiang Nguema, da sake samun nasarar wani wa'adin shekara 7 akan mulki a zaɓen Lahadi mai zuwa. Wani sabon kamfani da suka samu basira daga kwale-kwalen mutanen da sun ƙera wani na'ura mai amfani da ƙarfin iska don rage amfani da wutar lantarki. Shahararren mawaƙin nan ɗan ƙasar Congo Papa Wemba ya rasu yana da shekaru 66 da haihuwa bayan faɗuwar da ya yi akan dandalin wani shagali a Ivory Coast.
Labaran Afirka kenan, sai Allah ya ƙara.